Masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku, da fatan kuna nan cikin ƙoshin lafiya kuma da fatan za ku kasance tare da ni. Sunana Nura na Kowa. Da farko zan soma da wasu daga cikin bayanai waɗanda al'umma suke gani kamar lamarin so ko ƙauna ko kuma zamantakewar aure. Ɗungurungum dai soyayya kamar abu ne wanda ya zama ruwan dare, kuma zai zamto tamkar jan hankali ga dukkanin al'ummar da suka fada cikin wannan ibtila'i, musamman ma dai waɗanda aka taɓa shan su basilla. To, wato batu ne dai na ce da kamar da a ce misali masoya za su fahimci ciwo da zafin da ke cikin so, to da an samu ƙarancin yaudara da cin amana a tsakanin masoya, in har za a fahimci hakan. Saboda ta bakin wani mawaƙi M Dogo yake cewa shi bai san zafin so ba, amma waƙar haɗaka suka yi, ɗayan shi kuma yana cewa zafin ta ya sani, bai san daɗin ba. To irin zafin da ke cikin so ya kamata a ce al'umma muna fahimta. Duk da yanzu da zan buɗe layin ce kowa ya gaya min wani zafi ya taɓa sha a cikin so, wani za ka iya mamakin wani ko wata ya bugo waya ya ce shi bai taɓa jin wani zafi ko ɗaci ko ciwo ko suka na soyayya ba, yayin da wani kuma idan ya kira zai ce bai taɓa jin daɗin so ba, bai ma san ɗanɗanon ba. To kaji, wani soyayyar ma ta shaƙe shi sai atishawa yake, ko kuma yana neman ruwan da zai sha domin ya samu sauƙi ya rasa. Kaga wani ya taɓa ya ɗanɗana daɗin, ya ɗanɗana kuma ɗacin kenan. To da fatan Allah ya sa masoya, musamman ma samari da 'yan mata a wannan lokacin, tunda su ne suke sharar fagen shiga gidan aure da za a zauna zama na dindindin, su fahimci cewa so yana da zafi, yana da ɗaci, yana da ƙuna, yana da suka, yana da raɗaɗi, yana da zugi. Dukkanin kalaman da zan yi amfani da su na rashin jin daɗi, soyayya tana da su. Kyakkyawar misali, idan aka wato misalta so da ƙudan zuma, kun san zuma, ƙudan zuma abu ne wanda mun san shi cewar yana da cizo, ko in ce harbi ake cewa, ko zuma na harbi. To idan wannan harbin ya auku a kanka ko kanki, akwai irin raɗaɗi da zafin da ake ji wanda kuma daga baya zai dinga ƙaiƙayin da sosawa ba shi zai maganinsa ba, shafa mai ko shafa wani sinadarin da zai rage ma raɗaɗi ba wai shi ba ne, yana da lokacin da zai daina. To haka abin yake, kamar yadda baka san lokacin da so ya shige ka ba, haka idan har zai fita baka san yadda za a ka cire shi gaba ɗaya ba. Dole sai ya bar ragowa, tamkar madara ce idan ta zube a ƙasa, sai dai ka kwashi abin da za ka iya kwasa daidai gwargwado, amma dole dolen dolen ka baka yi saka kwashe gaba ɗaya ba, dole sai dai ka haƙura da wani abu. To haka abin yake. Muke buƙatar masoya samari da 'yan mata su fahimci cewar akwai abubuwa na marasa daɗi waɗanda yaudara ke haifarwa da kuma cin amana ke haifar da su. A guje su. Idan an guje su, to za a samu maslaha, za a samu kyakkyawar fage wanda za a dinga baje kolin soyayya, ana jin daɗin rayuwa har a kai ga zamantakewar aure. Wasu kalamai da na jero nake so na ɗan yi amfani da su a yau suna da alaƙa da manufar wannan shiri. To duk dai ga baki ɗaya batu ake na so, batu ake na so, soyayya, so soyayya, so soyayya, ƙauna, duka. So dai guda ɗaya ne, wanda kuma ya fahimci hakan ya huta. In har ka fahimci cewar so guda ɗaya ne, dole ne idan ka fahimci haka za ka yi wanda kake so soyayya ɗaya da zuciya ɗaya, ba cuta ba cutarwa. Hakanan shi ma mai karɓa ko ita mai karɓar za ta karɓa da zuciya ɗaya, ba za ta yi maka mummunar tunani ko kuma a'a ita ta karɓa da manufar cutarwa ba. Duk da dai wasu sukan karɓa da manufar gwaji. Na samu labarin waɗanda suke ma tura ƙawayensu su je su gwada samarinsu. Idan reshe ya nemi ya juye da mujiya kuma su samu saɓani da ƙawayen nasu, shi kuma can a haɗa shi da ita ɗin, abubuwa su ta faruwa. To so da ya guda ɗaya ne, wanda ya fahimci haka ya huta. Muna fata a dinga bibiyar mu a cikin wannan shirin.
Domin a fahimci cewar guda ɗaya ɗin ne. Ba a shigarsa sai an shirya. Domin me? Domin shigarsa ba wani abu ba ne illa tanadi na zamantakewar aure. Shi kuma zaman aure shine cikar burin masoya. Duk wani masoyi, mace ko namiji, burinsa aure. Wasu sun ce ma ƙarshen soyayya aure. Wasu kuma suka ɗora daga nan cewar ƙarshen soyayya mutuwa. Kaga an shiga auren an je kalmar Malam Bahaushe ta mutuka raba kenan. To, a gidan aure ake ganin me? Ake ganin gaskiyar soyayya. A ciki ake ganin komai da komai na ma'anar so. Tunda a gidan aure babu abin da baya faruwa. A nan ake ganin cikakkiyar ma'anar so ko soyayya. Soyayyar aure kuma wato ita take sawa a yi me? A yi bauta ko ana so ko ba a so. Mu dai Hausawa Musulmai mun fahimci cewar aure bauta ne. Iyaye suna yawan gaya wa 'ya'yansu maza da mata, ai aure bauta ne, ai haƙuri a bautawa Allah, ibada ake ciki. Duk wani motsi na cikin aure ibada ce. Duk wani motsi. Ya fita da sallama, ya dawo da sallama, kin faɗa mar kalamai masu daɗi da addu'o'i da zai fita, ya dawo kin mai barka da zuwa. Dukkanin waɗannan abubuwan kuna yi ana tara muku lada. Kai, alherin da ke cikin gidan aure ya fi sharrinsa yawa. Na san me yasa na faɗi haka. Saboda akwai dalilai da dama. Wasu za su iya cewa tun da aka yi mana aure, ya watakila auren dole aka yi mata, aka ɗaura min aure da ita, ba ta yi min biyayya, ba ta kaza. To za ka iya gaya min me da me da me da me da me ka mora a tare da ita? Ko da ta ne maka abubuwa na rashin da'a ko rashin biyayya, mu ɗauki iya girki za ta yi maka. Ba a san ranta ba ta dafa. Alheri ne wannan ko kuwa? Ta gyara gida, ta share gida, kai ba ka yi, shi ma wani alheri ne. To akwai abubuwan da duk za ta dinga yi maka idan ka ƙirga su da abubuwan da tana yin su ba a san ranta ba, amma kai a gurinka daɗi ne, alheri ne, daraja ce, arziki ne. Amma ba kowa ke fahimtar haka ba. To bauta ake, soyayyar aure ita take sawa mai a yi bauta ko ana so ko ba a so. Ga farin ciki da ɗebe kewa. Kai, lallai wanda ba shi da aure ya kamata a ce a jajanta masa, ta bakin wani mawaƙi. Ce wanda ba shi da aure ya kamata a jajanta. To, mai nasara a soyayya shine wanda ya shiga gidan aurensa cikin nutsuwa, kwanciyar hankali da jin daɗi, musamman ma idan ya auri mai sansa. Tabbas idan ya auri mai sansa ko ta auri mai santa. Wannan shine mai nasara a cikin masoya. Duk lokacin da ya shigo, ina nufin ya shigo gida, ya kalle ta, zai ji daɗi a ransa. Balantana ma a ce kullum soyayyarsu ƙaruwa yake, soyayya suke yi ba sa rigima a tsakaninsu. To kaga an dace kenan. Idan kana son ka san daɗin soyayya, to ka tambayi mai mata. Musamman wanda ka san sun yi auren soyayya, aure na farin ciki, aure na ƙaunar juna da yarda da juna, ba aure na ƙarairayi iri daban-daban ba. Maimaita, in har kana so ka san daɗin soyayya, to ka tambayi mai mata. Akwai a cikin abokanka, yanzu wani yana nan a zaune, ya dawo gida tun magariba, watakila tare suka yi sallar isha'i, ya ji wannan maganar da nake faɗa. Ya kalle ta, ta kalle shi, sun yi murmushi. Allah ya barka wani, Allah ya ba ku lafiya da zaman lafiya. Ina da dalilin da yasa na faɗa haka. Abin da ke cikin aure yana da yawa. Wani idan har na iya faɗa, wani sai dai in sirrinta. Kun san inda muke. To duk kimar goro dai Baya ɗare mai mata. Wannan kalma ku riƙe. Duk kimar goro baya ɗare mai mata. Akwai wani wanda muka taɓa samu shi, to me a auren? Me a auren? Shi kenan dan kun riga na aure? Kaza kaza kaza. Malam kullum yana da fama da damamun wanduna, amma shi kullum maganarsa kenan, yana gani ai za a yi guga, a feƙe riga, a karya hula, a yi kaza. Sai gashi ya zo yanzu shekaru sun ja, yana ta neman ya za a yi. Yaran kuma suna kiran shi yaya, wasu suna ce mar kawu. Kaga ashe ya ɗan yi jinkiri. Ya kamata da a yi motsi. Ya kamata wanda ba shi da aure ya motsa. Idan baka dawo daga gida, daga aiki ko gurin kasuwa, tare za ku zauna ku yi wasan ku, ku yi hira. In ka gaji ma ka sata ta yi maka aiki, ta yi ma tausa, ko ta kasa ta dafa maka ruwa, ta kai maka ruwan da za ka yi wanka, ka fito ta kawo ma abinci, a kawo ma ruwan sha mai sanyi, daidai gwargwadon iko na ƙoƙarinta a gida. Amma fa ka sani, ƙoƙarinka ne zai ba ta damar yin nata ƙoƙarin. Yawwa, da wasu su gani suke uwa sai dai iyalan su dinga yi, amma su ba sa wani motsi. To ya kamata a ce ya zamto ba ni in baka, duk motsinka, duk gudunmuwarka shi zai sa ka dinga ganin alherai, alkhairai iri-iri daban-daban suna fitowa. Wani lokaci ba wai an yi maka abu ne ba ka yi tunanin ko daga sama wannan abin ya faɗo, ta yiwu daga jikinka ma ya fito, aka sake ɗauka aka juya aka yi maka hidima. Duk abin da ka kashe a gidanka, kai, Allah mun gode maka da ka ba mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da irin gudunmuwar da yake bawa iyalansa, da kalamai masu daɗi, da aiki da zai taya su, da addu'o'i iri daban-daban. Na san yanzu sau tari za a san mazajen da idan suka tafi masallaci suka yi sallah ko suka tashi ƙiyamul laili, addu'o'insu baya wuce akan harkokin kasuwancinsu ko aikinsu ko neman ɗaukaka ko buɗi. Sai an yi sa'a wani zai tuna ma 'ya'yansa ya saka su a addu'a, amma wallahi da yawa ana manta iyalan, ana manta matan. Mace ta gari kuma mace ta kirki ita ce ita ma wacce idan ta zauna ta yi sallar ta kullum, Allah ya kiyaye min mijina, Allah yanda ka fita da shi lafiya ka dawo da shi lafiya, Allah kasuwancin da ya tafi Allah ka bashi buɗi, ka buɗa masa arziki, ka sa ya samu riba mai yawa. Kullum rayuwarta yana ɗamfare da kai, kai, tunda ta san ƙarƙashinka take, ba ta da wani abin da take sai kai, kai take bautawa. Kai kuma ka fita, za ka haɗu da waccan, da wannan, da wane, da wance, ko a kasuwa ko a aiki ko a hanya. Kakan ɗan samu lokacin da za ka manta da ita, amma ita ta yaya za ta manta da kai? To yana da kyau idan an zo an yi bauta a dinga saka su a ciki, shi zai sa rayuwarku ta zauna daidai. Kai mata, kai mata, kai wa 'ya'yanta. Tunda kai ma kana sa ta tana ma wasu abubuwan ko ta so ko bata so ba. Musamman ma ko da ke ai na gaya muku wani abun na tsakanin ma'aurata, wani ko na furta, wani sai dai in sirrinta. Allah ya sa dai mu dace. Auren so ba ƙaramin abu ba ne, shine maƙurar ƙure daɗi. Musamman ma a ce idan tun farkon soyayyarku kun ɗora ta ne akan gaskiya, akan doron gaskiya. Kada ku manta jigon wannan shiri namu kenan, tabbatar da soyayyar gaskiya da kuma kawar da soyayyar ƙarya. Soyayyar gaskiya tana nan guda ɗaya ce, soyayyar ƙarya tana nan kala-kala, irin waɗanda muke kwaikwayo na Turawa, Indiyawa, Canisawa, har da wani fannin na Larabawa. Inda wani lokaci sai dai mu kwaikwayi abubuwan da suke yi. Larabawan ma da yawancin mu ke kwaikwayo da su shaƙiyan ne, ba Larabawan gaske ba. Ga su nan muna gani iri daban-daban da ake ɗaɗɗorawa a gurare da kafafe daban-daban. To musamman ma idan tun farkon soyayyar ku kun ɗora ta akan doron gaskiya, shine zai kai mu ga wancan maganar cewar ba za a samu ciwon da ke cikin so ba, ba za a samu cin amana ko yaudara ba.
Dukkanin soyayyar da aka ɗora ta akan gaskiya, to tana da rana. Za ku rinka yi wa junarku fatan alkhairi, fata na gari. Ba mai fata ya rabu da junansa, ba mai fatan rabuwa a tsakaninku. To bara ma ka ji, a sanadin soyayyar gaskiya ne fa za ka ga ana ciyayya tsakanin mata da miji. Wani lokacin ma tana bashi yana bata, wani lokacin kana kallanta tana kallonka, ta zama farin idaniyanka, burin kowane masoyi. Ko ba haka ba? Ba ka fata ka sake ta har abada. Tana bin ka kai ma yadda kake so, to haka kanan kai ma kana binta. Abin da nake nufi a nan, ku ne wa junanku biyayya. Menene biyayya? Ba kwa son saba wa juna. Amma fa sai an sa Allah a gaba a cikin zuciya waɗannan abubuwan suke faruwa. Ba ka so ka bar ta a baya a koda yaushe. In gaya muku wasu kalmomi masu daɗi. In ta so ta kira ka da yaya, wani tsari, kun san wani lokaci mukan rubuta kalamai masu ɗan jan hankali da ake ɗan jerowa ko ake wato furtawa ma'aurata a gurin aurensu ko ɗaurin aure, ko a basu a rubuce ko a karanto musu. Ango yana kallon matarsa, a karanto wasu kalaman da zai ja hankalinsa ya ƙara jin shauƙin ƙaunarta, ita ma ta ƙara macewa ko narkewa, yadda dai masoyan zamani ke faɗa. Bari in furta muku kamar yadda na jera waɗannan. Cewa na yi, in ta so ta kira ka da yaya, kai kuma me kawai ka juya ka ce mata yaya. Ta yi murmushi ta ce maka suya, kai kuma ka ce da ita taho an gama. Masu suyoyin nan da suke cikin gari, manya-manyan takuba na tsire da manya-manyan kantuna da ake buɗewa na zamani, ana gashi iri daban-daban, suyar ƙarfe, suyar garwashi, kowane iri. Na san kuna jina da kuma masu bibiyar ku waɗanda suke zaune suna ji. Allah ya sa kun kunna wannan shiri bayan da ya fi cancanta ku zo mu gana, ku ɗan kawo wasu harkokin da za mu tallata muku. To kaga idan aka samu irin wannan, kana furtawa masoyiyarka cikakken soyayya fa, na gaya muku cikakkiyar soyayya tana gidan aure. Kana furtawa matarka, iyalinka ire-iren waɗannan kalaman, ita ma tana maida maka da su. Ka gaya mun ta yaya in ka fita ba za ka dawo akan lokaci ba? Ba zai yiwu ba. To kaga idan ana irin haka a duk inda aka samu kai, to buƙatuwa da juna, na biya wa juna buƙata, faranta wa juna, siyayya, abinci, sutura, ba sai ka sani ba za ka dinga ganin ana canja maka. Akwai wanda ya ce min wallahi shi, to ban sani, Allah ya sa ɗin ma sana jina. Kwanaki da na yi bayanai, wasu bayanai, shi da ya dawo gida sai ya dinga jin tashin kamshi, sai ya yi mamaki ko kamshin daga makota ke shigowa. Kuma ba shi ya siyo turare ka ba, watakila mata daɗe da turaren, ba mamaki ya saba saba mata ne, amma ya ji an yi bayanan faranta rai, ya ɗan faranta ta mata dawo. A kenan kana yi ana yi maka ne. To kaga idan ana irin haka, duk abin da ake buƙata domin faranta wa juna rai za a same shi. Kowannen ku zai damƙe so da ƙauna tsakani da Allah, babu wanda zai bari ya kubce masa, saboda an riga an tabbatar da juna, ana ƙaunar juna. Idan har rayuwa ta yi daɗi ta irin haka aka ɗora, to masoya suna cikin farin ciki. Yanzu abin da zan ce, Allah dai shi ne abin godiya tsakanin ma'aurata, kuma Allah ya haɗa kan dukkanin wasu masoya su kai ga rayuwar aure. Bari mu ɗan saurari wannan a dakace mu.
Soyayya ce ta tsakani nake bauta, wanda ba shi da aure ya kamata jajanta. Ni na yau sa'a a gida na ga mata, in ya auren gata, gani ga matata. Kullum soyayya.
Ma da ita daɗin soyayya, to a tambayi mai mata. Wani na furta, wani sai na sirranta. To kimar goro baya ɗara mai mata. Wanda ba shi da aure, to tashi ka daure. Da kana dawo gun aiki sai wasa. Na gaji sosai na saka ta min tausa. A gidan aurenmu ba ma insa insa. Auren so daɗi, makura ta nishaɗi. Amma ku sani tun farkon soyayyar mu, gaskiya muka ɗauka, ba ma ƙarya junanmu. Soyayya mana rana, gashi mun tare a gidanmu. Gani ga mai suna, buɗe muka kwana. Allah ka tsare na gabatar ran mai suna. Damuwa da hakan na san zai so san raina. Tsananin soyayya sai ta ci ta bani na tauna. Ga ta nan a gabana, haske na idona. Soyayya ce mai sakawa ayyau komai. Ke banda kamar ke na daɗe da faɗa mai maimai. Ki kamar kinki ba shakka ni zan farmai. Ke da ɗaya taɓan ke, gwara ni ya taɓa ni. Yanayin zabo da makwarwa ba bambanci. Dangi sun shaida rayuwa ta da ke mun dace. Sai mu damƙe so don kar mu sake shi ya kubce. Mu haɗa shi da ƙauna, kin ji mai ɗakina. Allah na gode ka haɗa ni da mai suna. Buɗe
muka kwana. To Allah ya ba masoya lafiya da zaman lafiya, Allah ya ba su damar riko na gaskiya da amana. Zan ba da lambar da ake turo saƙon abin da ya faru da ni. Lambar da ake turo mana saƙon abin da ya faru da ni ko wani bayanin na musamman idan har kana da shi tsakanina da kai, za mu iya tura. Sannan waɗanda na ce suna da sababbin kantuna na sai da tsirarrakan nan ko kuma suyoyin nan, suya da sauransu, su ma za mu iya taɓa alli da su, domin idan ana da buƙatar a shigo ta cikin shirin, in kana so ma a zo kai da kai ne a yi magana da kai a ciki, muga yadda za a yi a ɗaga maka gurin ka sama, za mu samu wannan dama. Lambar da ake turo waɗannan saƙonni su ne 09066286002. Zan maimaita: 09066286002. Ina dakon saƙonninku a wani lambar da na bayar a maimakon kira, saƙonni muke da buƙata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.